Zo yi Yasriba? Sai Muɗallabi ya ce, "E, ai mun zo ɗauran wata ‘ya ne a Yasriba." Wannan wata ‘ya ce? Sai Muɗallabi ya ce sunanta Salma binta Amru ibn Hudashi ibn Zaid ibn Amir ibn Ganimi ibn, wato a taƙaice karanto nasabarta. Sai Amru mahaifin Salma yana cikin waɗannan ayari da aka zo aka tare mutanen Yasrib, a mutanen Makka kenan. Ai Amr sai ya fito, "Marhaban bikum, marhaban bikum, lale da ku, maraba da ku. Wane ne a cikinku ya zo auren ‘yata?" To daman Muɗallabi ya ce ai wa Hashim ƙawanya a kewaye shi. Ai Muɗallabi sai ya ce, "Kai jama'a, ku buɗa ya ga Hashim." Ai ana buɗawa, hasken manzala sai ya cika fuskar Hashim, kwarjini da kamala da haiba. Ai Amru da ya duba zuwa Hashim, hasken manzala wato sai ya zuƙo Amru. Amru ya to gab gab gab, hasken manzala kwarjininsa ai sai ya dakatar da Amru. Amru kawai sai ya tsaya, sai ya ce, "Ya Muɗallabi, wato na yi kwaɗayin ba ku ‘yata fiye da yadda ku kuka zo neman auren ‘yata." Muɗallabi ya ce, "Gaskiya ne." Sai Amru ya ce, "Amma ita wannan ‘ya ban mallake ta gaba ɗaya ba, saboda ta yi aure, a yanzu tana da wani zaɓi nata, amma a yanzu wannan ‘yatawa ba ta gida, tana kasuwar Banu Ƙainuƙa'a. Shin za ku je kasuwar Banu Ƙainuƙa'a ku ganta, ko kuma za ku dawo zuwa gida ku zauna har jira lokacin da za ta dawo? Idan za ku jira lokacin da za ta dawo, wato masaukinku yana gare ni. Amma ita wannan kasuwa idan aka je, akan ɗibi ‘yan kwanaki kafin a dawo." Sai Muɗallabi ya ce, "To Hashim, kaji yaya kake gani?" Sai Hashim ya ce, "To Muɗallabi, ni ina ganin abin da ya kawo mu gwara a yi shi a wuce wajen. Mu je kasuwar Banu Ƙainuƙa'a, mu je a ga wannan baiwar Allah. Idan ta yi na mata, a tattauna, a tsaida magana, sai a dawo gida a ɗaura aure. Idan ba a daidaita ba, sai mu dawo gida Maka." Sai Muɗallabi ya ce, "To Amurka ji, ni ina ganin gwara a je kasuwar Banu Ƙainuƙa'a." Muɗallabi Amur ya ce, "To gaskiya ne, yanzu kun ga asubahi ta yi, ku zo mu je gida a ajiye kaya, gari ya waye sai a je kasuwar Banu Ƙainuƙa'a." Muɗallabi ya ce, "Ba matsala." Wannan ta sa aka dawo gida zuwa Yasriba. Bayan an zo gida Yasriba, a Amuru ya aika maza maza a je kasuwar Banu Ƙainuƙa'a a kafa hema, wato rumfa wacce su Muɗallabi da Hashim za su zauna. Aka je aka kafa wannan rumfa. Muɗallabi gari ya waye, bayan gari ya waye, Muɗallabi ya ce, "To a Amru, yaya za a yi?" Ya ce, "Yanzu sai a je kasuwa." Wannan ta sa Muɗallabi da Amru da Hashim da shauran ‘yan uwa baki ɗaya aka zo zuwa wannan kasuwar Banu Ƙainuƙa'a, amma a lokacin irin duku-duku ɗin nan ne. Muɗallabi yana zuwa ya ce, "To Hashim, zauna." Hashim ya zauna, ga Muɗallabi a damansa, ga shauran ‘yan uwa an yi ƙawanya, an kewaye Hashim. Hashim, hasken manzala yana tashi a jikin fuskar Hashim. Sai ɗaiɗaikun ‘yan kasuwa aka fara fitowa. Duk wanda ya fito, idan ya ga wata sabuwar rumfa da aka kafa, sai ya ce, "Kai, bara in je in ga waɗannan wasu ayari ne suka zo siyayya." Idan kasuwa sun zo siyayya ne, a ji me za su siya a siyar musu. Idan kaya suka kawo, a duba a ga kayan, idan wanda za a ƙari ne a siya. Sai Amr ya ce, "Muɗallabi, bara in je in nemo muku Salma domin a zo a ganta, a gana, a tattauna, a daidaita." Amru ya tafi neman Salma, ga Muɗallabi da Hashim wato a cikin wannan rumfa da shauran ayari. To yanzu mu kwana A rumfar su Hashim, mu koma wajen Salma. Salma wato a duniya a wannan zamanin a Yasariba babu mace mai kyanta kaf Yasariba, kuma babu wanda ya kai ta tsarkin mahaifa, babu wanda ya kai ta tsarkin nasaba, babu wanda ya kai ta asali. Ta kowace fuska Salma ta cika. Gashi a tsarin zubin halitta Allah ya yi Salma mai kyau, a Yasariba ba mace mai kyanta. Wannan ta sa Salma tana da ƙawaye, bayan ƙawaye tana da kuyangi. A Yasariba, ‘'yan matan Yasariba kowa so yake ya ƙulla alaƙa da Salma, wato a ce ni ƙawar Salma ce, wannan abin alfahari ne a gare ta. Saboda Salma yadda Allah ya zubinta. Wannan ta sa Salma Allah da ya tashi, wato gashin Salma tun daga nan mutsirar gashi, gashinta haddin duniya yake zuba. Saboda wasu bayayi ne da ita suke ɗaukar gashinta, idan wannan ta ɗauki gashinta in ta gaji sai wannan ta ɗauki gashinta. Ga ƙawaye dama da hagu, ga kuyangi a bayanta. Salma idan tana zagayawa cikin kasuwa, idan wato kana cikin business kana kasuwanci, idan Salma ta zo giftawa ta bakin rumfarka sai ka saki kasuwancinka kawai, sai ka saki baki kana kallon Salma saboda tsarin halittarta. Wannan ta sa Salma tana kewayawa a cikin kasuwa, sai ta ga kasuwa ta ɗaɗe baki ɗaya babu kowa. Sai Salma ta ce, kai, wai me yake faruwa ne? Na ga kasuwa yau ta ɗaɗe ba kowa, ba masu siyarwa ba masu siya. Me yake faruwa? Ai Salma ta zagaya can layin, ta zagaya can layin, tana zagayawa cikin kasuwa, ai sai ta hangi wata rumfa ga ta can, amma rumfar jama'a an cika an kewaye rumfar, alamar wani abu ake kallo, amma me ake kallo Salma bata sani ba. Sai ta ce da ƙawarta, ke je ki leƙa rumfar can ki ga me ake kallo. Aka bar kallon Salma ake kallon wani abu wanda ya shagaltar da su. Yanzu yanzu ki je ki gani ki dawo ki bani amsa. Ai wannan ƙawa ta Salma tana zuwa da ta buɗa ta leƙa, ai tana kallon Hashim, kyan Hashim sai ya zuƙe ta, ai kawai sai ta saki baki tana kallon Hashim. Maimakon ta dawo ta bada amsa, ai ina, sai ta shagala. Salma ta ce da ƙawarta, ke na ga an aika wance ta je ta ga me ake kallo, amma har yanzu bata dawo ba, ke je ki. Ai ita ma tana zuwa, kyan Hashim da hasken Hashim ita ma sai ya zuƙe ta, kawai sai ta tsaya a nan, sai ta tura kuyanga ɗaya. Salma sai ta ga kai, wato in ta tsaya aika yara da kuyangi da ƙawaye, wato za a ɗaɗe baki ɗaya, za a bata ita kaɗai. Salma sai ta tarkata inata inata da ƙawayenta da kuyanginta, ta ce bara da kanta ta je ta leƙa ta ga me ake kallo. Wannan ta sa ai Salma tana zuwa aka buɗa mata, ai Salma tana leƙawa, kyan Hashim da hasken Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, ai kawai sai ya zuƙa Salma. Ai Salma kawai sai ta saki baki tana kallon Hashim. A'a, Salma ta shiru tana kallon wani irin tsarin halitta, ga kyau, ga kamala, ga haiba, ga hai'a, ga kurjini. Ai Salma ta shiru tana kallon Hashim. To yanzu mu kwana ga Salma tana kallon Hashim a ina? A rumfar Hashim. Mu dawo wajen Amru mahaifin Salma. Amru mahaifin Salma ya zagaya kasuwa yana neman Salma, amma bai ga Salma ba. Salma ta ɓata ɓat a kasuwa, bai ganta ba, ga kasuwa ta ɗaɗe. Amru sai ce, kai, na daɗe ina neman Salma a kasuwa ban ganta ba. Kada su Muɗallabi su ga an ajiye su ba a dawo an gaya musu cikakken al'amari ba. Bara in dawo rumfar su Muɗallabi in ba su labarin Ban ga Salma ba, su ɗan ƙara haƙuri a yi jinkiri kaɗan. Ai Amur yana zagayowa, ai kawai sai ya hangi ga ‘'yarsa ta saki baki tana kallon Hashim. Ai Amur kawai sai dawo baya, kawai sai ya ƙwala wa ‘'yarsa Salma kira, "Salma, Salma!" Amma ina, Salma ta yi nisa. "Salma!" Ai Amur ya ga cewar Salma fa ba ta jin kira, sai ya sunkuya Amuru kawai sai ya tsinci tsakuwa, ai sai ya jefi Salma. Ai Salma kawai sai ta ɗan irin watsake ɗin nan, ai tana juyawa sai ta ga mahaifinta Amuru. Sai ya ce Salma, Amuru ya ce, "Salma, ina kika shiga? Ina ta neman ki ban ganki ba." Sai Salma ta ce, "Baba, wannan ma'abocin kyau da kamala da haiba da kwarjini wajen wa ya zo Yasriba?" Sai Amr ya ce, "Ya Salma, kin ga wannan ma'abocin kyau da kwarjinin nan bai zo Yasriba don kowa ba sai dan ke. Kina son sa?" Ai Salma kawai sai ta sunkuyi da kai, sai ta yi hawaye. To a wannan zamanin